Ado Isa, wanda aka fi sani da Ado Gwanja. An haife shi a ranar 22 ga watan Janairu, shekarar 1990 a unguwar Birget da ke birnin Kano. Yana ɗaya daga fitattun mawakan Arewa kuma babban jarumi a masana'antar fina-finan Arewacin Najeriya da ke Kano, wato Kannywood. Ya yi karatun firamare a makarantar Babban Giji da ke Karkasara, sannan ya yi sakandare a Ƙofar Nasarawa, sannan ya wuce zuwa Federal College of Education da ke Kano. Asalin mahaifinsa dan garin Warawa ne da ke Kano, mahaifiyarsa kuwa Shuwa Arab ce daga garin Maiduguri a jihar Borno da ke Najeriya. Gwanja sau da yawa an fi saninsa a waƙa fiye da harkar fim. Gwanja ya ƙware a wakokinsa na mata, ana gayyatarsa zuwa bukukuwa inda yake rera waƙoƙin mata. Tsohon mawakin Hausa Aminu Maidawayya na ɗaya daga cikin iyayen gidan Gwanja. Gwanja dai ya fara fitowa a fina-finan Hausa a shekarar 2017, amma ya ɗauki tsawon lokaci a harkar waƙa kafin ya fara wasan kwaikwayo. Wasu daga cikin fitattun waƙoƙin Ado Gwanja sun haɗa da Kujerar Tsakar Gida, Mama, Asharawa Rawa, Kilu ta Jabau, Kiɗan Mata, War, Chas, Luwai da dai sauransu. Ado Gwanja ya samu lambobin girmamawa da dama a harkar waƙa da fim. Gwanja ya yi aure a shekarar 2018 kuma yana da iya guda ɗaya. Sai dai kash, sun rabu da matar tasa ta farko. A ranar 21 ga watan Julai shekarar 2023 ne Gwanja ya yi sabuwar amarya.